A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Arada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya farad ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalal wal ikram. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Allah ka tabbata mana da alkhairin sa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku da kasancewa akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da Facebook shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma a ɓangaren mu na TikTok shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. A wurare ne da muka saba gabatar da karatuttuka da fa'idoji waɗanda suka shafi a ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, sunayen Allah da kuma a ɓangaren da ya shafi itatuwa, ganyayyaki da saiwoyi da tsirrai da furanni. Duka dai in lokaci ya ba da mukan gabatar da su insha Allahu rabbi. To, kamar yadda muka saba bayani, masu ko in ce lambar mu da muke WhatsApp da ita ita ce +23481 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a yau, ko in ce a wannan karan za mu ɗora akan wasu fa'idojin da muka saba yin bayani domin a samu mafita kuma a jaraba a gaya wa Allah buƙata. Allah da kansa ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, ud'uni astajib lakum. Sannan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani. To addu'a tana da matukan tasiri. Walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Akwai abubuwa da dama wanda ya rage bawa, ba abin da ya rage ma bawa illa addu'a da neman taimakon Allah. Wannan wani jalabi ne na fatiya da ake yi mai girman gaske, mai matukan tasiri sosai, wanda duk wanda Allah ya ba iko ya jaraba ko ta jaraba zai ga biyan buƙata da samun nasara a cikin yardar Allah. Sirrin kuma ana yin shi kamar haka. Ana karanta shi wato sirrul fatihatul kitabi li jalbil arzaki alhisiyatan wal ma'anawiyatan. Sirri ne mai girman gaske insha Allahu rabbi. Wa zakiruhu yafidullahu alaihi al-amwal hatta yakhruju zakati. Duk wanda ya zamanto yana ainihin yin hidima da karanta wannan sirrin da izinin Allah, Allah zai azurta shi, zai yassare masa har ma ya kai matsayin da zai riƙa fitar da zakka da abin da ya shafi na dukiya, na arziki da makamantansu insha Allahu rabbi. Kuma yadda sirrin yake shine, da farko zaka karanta ko zaki karanta Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wannan fatiyar za a karanta ta a kafa 313. Za a karanta ta kafa 313. So bayan an karanta ta kafa 313 a wannan kaifiyar kenan. Kaifiya biyu za mu bayani yadda ake aikin. So sai mutum ya ɗauki wanda zai iya. Wannan yana daga cikin babba kaifiyar ba. Sannan sai a karanta sunayen Allah waɗanda suke cikin ma iya cewa fatiya. Sunayen Allah da suke cikin fatiya su biyar ne. Akwai Allahu, alhamdulillahi, akwai Allahu, akwai Rabbu, alhamdulillahi rabbil alamina, Rabbu yana daga ciki. Akwai Rahamanu, Arrahamanu, akwai Rahimu, Arrahimu, akwai Maliku, Maliki yawmiddin. To waɗannan sunayen Allah, Allahu, Rabbu, Rahamanu, Rahimu, sai Maliku, su ne guda biyar waɗanda suke cikin fatiya. To sai a karanta su kafa 1000. Sai a ce ya Allahu ya Rabbu ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ɗaya, ya Allahu ya Rabbu ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku biyu, ya Allahu ya Rabbu ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku uku. Haka za a yi sai an yi kafa 1000. So kuma bayan nan akwai huɗuba. Zan karanta huɗubar a hankali domin waɗanda za su rubuta ko za su ɗauka sai su ainihin ɗauka. Huɗubar tana farawa kamar haka. Allahumma iftahali rumuza wa hablil kunuza wa arinil haqa'iqa wa allimni daqa'iqa wansurni bi nasarka rabbanil ahmadiyil muhammadi Bi adillatikal qahariyatil mar'iyyati fi hazihi al-hadratil uzma. Allahumma amin. Allahumma ja'alni tahta janahi ismikal azimil a'azami lidafa'i shada'idi waja'al liyal arda ma'idatan wa kullu man alaiha rafiqan wa muhibban wa musakhiran wa mudi'an bi haqqi sirri ismikal azimil a'azami wal haqiqatil mukarrami ismil mulki wal malakuti bi haqqil qur'anil azim wa ayatihi wa bi haqqi fatihatil kitabi. Wannan ita ce huɗubar da ake karantawa ƙafa uku. Idan wannan adadin aka ɗauka kenan, dukkan 100 za a karanta wannan huɗubar ƙafa uku. Haka ita ma fatiyar, idan 300 aka ɗauka, wannan mataki na farko da muka fara yin bayani, idan aka yi ƙafa uku za a karanta huɗubar uku ko ƙafa ɗaya huɗubar. Idan aka yi 10 za a karanta, idan fatiya ɗin aka fara na 313, sai a karanta huɗubar ƙafa uku. Idan aka yi dukkan 100 a cikin wannan fatiyar ƙafa 300, za a karanta fatiyar ƙafa uku ko ƙafa ɗaya, ma'ana huɗubar ƙafa uku ko ƙafa ɗaya. Sannan sai a shigo sunayen Allah, ya Allahu, ya Rabbu, ya Rahman, ya Rahim, wanda za a yi 1000. To idan an yi 100 sai a karanta huɗubar ƙafa uku ko ƙafa ɗaya ko ma ƙafa bakwai ko ƙafa biyar, duk akan iya yi, mara dai wutiri. So haka in aka ƙara yin wata 100 sai a yi haka, za a yi 100 100 ɗin nan guda 10, dukkan gaba kenan za a sa huɗu ba za a karanta. Wannan shi ne mataki na farko, kuma akan ɗauki ƙaranci sirrin tsawon kwana 7. Sirri ne mai matuƙin girman gaske kuma mai ƙarfin gaske. Sai dai idan adadin wannan ya yi nauyi, to akwai wanda bai kai sa ba. Misali, ana ainihin karanta ainihin fatiya ɗin, ita fatiya alhamdulillahi rabbil alamin ba, za a karanta ta ƙafa 71. Adadin kana ƙafa 71 ba. Bayan an karanta ta ƙafa 71, to sai a karanta ya Allahu, ya Rabbu, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku ƙafa 100, ya Allahu, ya Rabbu, ya Rahman, ya Rahim ƙafa 100. To sai kuma a karanta ita huɗubar ƙafa 7, sai a karanta huɗubar ƙafa 7 a nan. Kuma huɗubar, kamar yadda na ce, zan maimaita ta a wannan karo na biyu a hankali. Allahumma iftahali rumuza wa hablil kunuza wa arnil haqa'iqa wa allimni daqa'iqa wansurni bi nasarika rabbanil ahmadiyyi al-muhammadi bi adillatika al-qahariyyati al-mar'iyyati fi hadhihi al-hadrati al-uzma, bi adillatika al-qahariyyati al-mar'iyyati fi hadhihi al-hadrati al-uzma. Allahumma amin. Allahumma ij'alni tahta janahi ismika al-azim al-a'zami lidafa'i shada'idi waj'al li al-arda ma'idatan wa kullu man 'alayha rafiqan wa muhibban wa musakhiran wa mudi'an bi haqqi sirri ismikal azimil a'azami, bi haqqi sirri ismikal azimil a'azami wal haqiqatil mukarrami ismil mulki wal malakuti bi haqqi qur'anil azim wa ayatihi wa bi haqqi fatihatil kitabi. Wannan, amin. Wannan ita ce huɗubar da ake karantawa. Wannan ita ce huɗubar da ake karantawa ƙafa 7 a wannan zango da muka yi bayani. Insha Allahu rabbi, yadda na maimaita, in aka rubuta a hankali a hankali, da izinin Allah, wannan sirri ne mai matuƙar tasiri, mai girman gaske, kuma mujarrabi, wanda za a ga abin mamaki wajen samun alkhairi da biyan buƙata. Duk buƙatar da kake da ita ko kike da ita, a roƙi Allah za ta biya. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, ba abin da ya gagara Allah. Abubuwa duka masu sauƙi ne a gurin Allah, insha Allah rabbi. A ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan kafafe, Facebook, YouTube da kuma wato TikTok, duk masu suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma har ila yau lambar mu da muka ce ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi Foundation.